Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Abdurrahman Amadu. Sanarwar haɗin gwiwa daga ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar. Dangance da kyaukyawar niyyarsu ta ƙarfafa haɗin kansu da kuma tabbatar da cikakkiyar hulɗa cikin mutunci tsakaninsu da sauran ƙasashen yankin nahiyar Afirka. Duba da dangantaka da zumunci da ɗiyauci da makwabtaka da tarihi da taimakekeniya da kuma ayyukan ci gaban al'ummominsu, shi yasa shugabannin ƙasashen nan guda uku da suka hada da General Abubakar Sangule Lamizana na ƙasar Haute Volta, cewa da Burkina Faso a yanzu, da General Musa Traore na ƙasar Mali, da General Seyni Kountché na ƙasar Niger, tare da takwarorinsu su 12, suka kirkiro da ƙungiyar sai yawo a ranar 28 ga watan Mayu na shekara ta 1975 a birnin Lagos na ƙasar tarayyar Najeriya. Yau bayan shekaru 49, masu girma da daraja, al'ummomin ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger na cikin takaici da kuttun ganin irin yadda sai dai yawo ta ɓace ɓat daga hanyar da uwayenta waɗanda suka ƙirƙiro da ita suka azata. Sai dai yawo yau ta dibilbilce ga baki ɗaya, inda ta faɗa hallaka a cikin hannun Faransa, wacce yau take juya ta ta yadda take so. Kamar yadda kowa ya sani ne kuma kowa ya gani ya tabbata cewa yau sai dai yawo ta ci amanar alƙawullan da aka kafa ta a kansu, ta yi biris da duk illahirin bukatun al'ummomin Afirka. Kai, a ƙarshen lalacewa ma, yau sai dai yawo ta zamo barazana, bala'i, fitina da azaba ga duk illahirin mutanen Afirka ga baki ɗaya, hasali ma mutanen da ke rayuwa a yankin ƙasashen Sahel. A ƙaramin misali, ita dai wannan ƙungiya ta sai dai yawo bata taɓuka komai ba na taimako ko agaji ko tallafi ga waɗannan ƙasashe guda uku dangance da ta'addancin da suke fama da shi yau shekara da shekaru, da matsaloli na rashin tsaro da na tashe-tashen hankula. Kai, ƙarawa da ƙarauma, yayin da waɗannan ƙasashe suka yunkura domin ceton kansu da kansu, to lokacin nan ne ma sai dai yawo ta ƙara tambaɗewa ga baki ɗaya, ta shiriri ce, inda ta fito ƙarara ta ce har abada ba za ta lamunta ba waɗannan ƙasashe su ceci kansu da kansu. Dangance da haka ne ta ƙirƙiro da ƙudurori da dokoki da dai dukkanin matakan da take iya ɗauka ta ɗauka domin ƙaƙaba ma waɗannan ƙasashe takunkuma iri-iri na fitar hankali, na rashin tausayi, na rashin sanin ya kamata, domin tilasta su wai su dawo a ƙarƙashin ƙangi na Turawan mulkin mallaka. Ba tare da ita sai dai yawo ɗin ta yi la'akari da cewa ta saba ma dokokinta ba, ta saba ma ƙa'idodin da aka girka ta a kansu ba, ta saba ma sharuɗan gudanar da ayyukanta ma sam. Sai dai yawo ta manta kwata-kwata da halin da al'ummomin yankin Sahel suke ciki na kisan gilla da hare-haren da 'yan ta'adda ke kai musu sahiya da marece yau shekara da shekaru. Amma kawai wai sai dai yawo ita ta biye ma Turawan mulkin mallaka na yammacin duniya domin a ci gaba da gallaza ma waɗannan bayan Allah da ke rayuwa a cikin wannan yanki na Sahel. To a yau, dangance da duk wannan ne shugabannin ƙasashen yankin Sahel na AES, cewa da Kapitan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, da Kanal Assimi Goïta na ƙasar Mali, da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani na ƙasar Nijar, suka ce abin ya isa haka. Suka tashi tsaye-tsayen daka, suka ce za su daƙile wannan mummunan tabi'a ta sai dai yawo. Dangance da haka suka yanke shawarar hita kwata-kwata daga cikin wannan mabaƙeciyar ƙungiya ta sai dai yawo, ƙungiyar 'yan baka anniya, ƙungiyar 'yan baƙin ciki, ƙungiyar marasa hankali waɗanda ba su san inda duniya ta yi ba a halin da ake ciki yanzu. Daga yau ba mu ba ita, daga yau an raba gari tsakaninmu da sai dai yawo. Kuma wannan doka, wannan ƙuduri, wannan niyya da waɗannan ƙasashe suka ɗauka, take yanke ne za ta soma aiki ba tare da wani jinkiri ko wa'adi ba. Ƙasashen yankin Sahel na AES, Burkina Faso, Mali da Niger, sun soke sai da yawo kwata-kwata daga cikin al'amuransu na rayuwar yau da kullum domin cika gurin al'ummominsu da kuma shafe musu hawayensu.
Da jin wannan sanarwa, al'umma babban birnin Yamai kwansu da kwarkwata suka yi cincirindo inda suka hito a babban fili na Place de la Concertation, ko in ce hili na tuntuɓar juna da ke nan harabar Majalisar Dokokin Ƙasar Nijar a nan babban birnin Yamai. A waɗansu wato magangamar hanyoyi na shatale-tale, musamman a can hilin Eskadiri, hilin daga, a can ma waɗansu jama'a da dama sun taru a can domin nuna farin cikinsu da kuma murna. Mun zagaya a waɗannan wurare don jin ra'ayin 'yan ƙasa dangance da wannan yunkuri da ƙasashenmu suka yi na fita daga cikin CEDEAO.
Sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Muna matuƙar farin ciki da Allah mai kowa mai komi ya gwada muna wagga babban rana. Abun da ya faɗo muna kai tsaye, amma duk da haka kaga ga taron jama'a nan ya hoto. Da a ce abin an gaya muna rana kaza ne za a yi ta, da mutanen da za su hitowa sun yi ƙarhin waɗanga. Domin ƙungiya ta CEDEAO sun ɗauki wani ɓangare wanda ba sashen aikinsu ba. Yau ina ganin in ban yi kuskuren lissahi ba, muna da shekara 51 da kawo ƙungiyar CEDEAO. Amma a matsayina na ɗan Nijar, ba mu ga wani abu ba wanda CEDEAO ta muna na matsayinta na haɗakar ƙungiya. Amma a yau kwatsam, saboda ɗai ta ga Nijar ta haɓaka za ta ci gaba, sun ka zo sun ka ɗauki wani abu wanda ake ce ma takunkumi, sun ka kabga muna na zalunci da danniya da baƙin ciki da hasada. To, a matsayina na ɗan Nijar, waɗanda ba su kama muna ba sama da shekara 51, don mun hita tare da su, sai in ce mun yi farin ciki da wannan. Sai mu ce alhamdulillahi, mun ji daɗin wanga abu wanda an kai, domin an ma makara da jimawa a dare a ce an hita cikin ƙungiyar CEDEAO. Waɗanda ba su da jirgi, ƙasa 12 waɗanda aka game, mun zauna muna jiran su su zo, sun ce jirgin su ya ɓace. Waɗanda ba su da jirgi muna zama tare da su. Ana kawo ƙungiya sama da shekara 49 a ce ba ta da jirgi wanda ta kai zakkuwa zaman sulhu. Tunda ba su son sulhu, abinda mun kai, waɗanda ko in ce abinda shugabanninmu sun kai shine mahi alheri ga dukkanin wani ɗan Nijar wanda ya san abin da yake yi. Sai dai mu musu fatan alheri, Allah ya kama muna, kuma Allah ya gwada muna iyo muwa ma haka mun hita daga cikinta.
Yau muna cikin babban farin ciki. Farin ciki shine wanda yau wanda Allah ya gwada muna wannan abu. Mun jima muna neman tun yaushe shugabanninmu, amma su shugabanni ne masu nazari, suna nan dama suna nazari, amma sai yau Allah ya kawo wannan rana. To alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Abu ne da ya zo daga Allah, kuma mu karɓa da hannu biyu. Allah ne ya yi shi, ba wani ba. To kuma muna roƙo ga wajen Ubangiji Subhanahu wata'ala kuma ya ƙara kama muna wannan gwagwarmaya da muka ɗauko. Duk wani wanda ke neman ya kawo ya cuta ma waɗannan ƙasashe uku na AES, muna roƙo wajen Ubangiji Allah ya tona mishi asiri, ya hidda shi ga hili. Duk wani wanda bai son mu ci gaba, da na waje da na cikin gida, Allah ya tona mishi asiri, ya hidda shi ga hili, kowa ya gane shi. Muna fata wajen Allah Subhanahu wata'ala ya kama muna mu ci gaba da wannan gwagwarmaya da muke yi, kuma kan mu tsaya. Gwagwarmaya yanzu mun ka fara. Yanzu na bayan CEDEAO mun kare da CEDEAO, gwagwarmaya yanzu mun ka fara. Mun kare da CEDEAO, akwai sauran ƙasashe. Su Faransa na nan, su Amurka na nan, da sunan munafukan waɗanda suna ciki ba a sanin su, suna nan cikin mace zan kai kaina, suna nan ba a sanin su, amma muna fatan Allah ya tona musu asiri su to
Gaskiya mu wanga labari ne wanda ba da mun ka same shi mun yi farin ciki. Paske wanga abu mu tun baya mun ka so a yi shi. Tun da ai kowa ja da 'yan ƙasa sun tambaya da Nijar ta hidda kanta cikin CEDEAO. Tun da mun gane da tahiya gar CEDEAO ta kai, tahiya ta zalunci ta, tahiya ta cuta 'yan ƙasa ta, tahiya ta halaka 'yan ƙasa ta, tahiya ta kashe mutane ta. Kenan yau da ƙasashen ga namu sun ka ɗauki kanunsu, sun ka hidda su da cikin CEDEAO, gaskiya sai mu ɗauka da shugabannin ga namu kamar wani yauni ne sun ka shidda ma 'yan ƙasa. Tun da ka ga tun le 26 zuwa yau, babu irin bala'in da CEDEAO bata nema a zo. Sun zo ma har lokacin da sun ka so a ɗauki yaƙi don a zaka a kashe duka 'yan Nijar a aza wani bisa yawo. Kenan wannan yana gwada mun da CEDEAO hankalin su gurbataccen hankali gare su, ba mutane ne wayan kaso 'yan ƙasa ba. Kenan yau da mun ka raba kayan mu da su, gaskiya alhamdulillah, gaskiya muna yi mu kuma shugabannin mu godiya. Kuma yau abin da muka fata ga duka 'yan ƙasa, shugabannin AES, mu tsaya mu kama junan mu yi uwa guda uba guda. Kun mu gane da wagga tahiya da muka yi, tahiya ta muka ta zancen ƙasa labu sanino. Kenan duk da 'yan ƙasan ga uku muna son mu mai da uwa, mu mai da kanun uwa guda uba guda. In wani hatsari ko wani abu ya shiga je mu, mu yahe mu juna.
Tunda yau tahiya ta take ta mutum guda ta muke. Kenan mu tsaya mu sa AES kin nan za mu gaba, mu so ƙasar ga, mu so abin da ya kamata mu kama don ƙasa ta tashi.
Sunana Hajiya Maryam Sise, ina tare da AES. Tun da dai ni mélange ce, uwata Malienne ke, babana Nigérien. Kenan AES ne ni har ga wuya. Yanzu mun ji daɗi da waɗanga ƙasashe sun ka zo suka gamu. Tun da farin farko duk groupe kin da nike ciki sai da na faɗa musu, ɗiyaukin mu ba ya hita sai in mun hita cikin CEDEAO, mun hita cikin Union Monétaire. Yanzu abu guda muke roko ga AES, su hidda mana ponyen mu. Kuɗi, l'argent shine mutumci. In kuɗin mu ya hita, ɗiyaukin mu ya hita. Vive le Niger! Vive le Burkina Faso! Vive le Mali! Vive les citoyens africains!
Alhamdulillah, yau rana ta zama muna kamar ranar sallah. Mun gode ma Allah, mun gode ma ma'aikin Allah. Kuma wanga abu da sun kai mu ya mahi muna daɗi. Kuma mun ce Allah, mun ce sojawa. Allah shi riƙa musu, Allah shi riƙa musu, Allah shi riƙa musu.
Sai Mai Zumbu Muhammad, ni ce deuxième vice-président ta MNSP Inci. Yau waga rana da muka gani, rana ce wadda yalla 'yan an ba mu aljanna ɗaya ce za ta yi muna waga rana murna. Tunda 'yan ƙasa ne mun ka taso da fifi da fifi, wata 6 muna wahala, muna an yi muna sanction, an yi komi, Allah bai amsa ba. Sai in preuve wanda ga sa mu 'yan Niger mu san mu musulmi ne kuma Allah na son mu. Dan in ba Allah daga son mu ba, da yanzu CEDEAO ta gama da mu. Yau ga mu mun ka gama da ita. Au lieu CEDEAO ta zo ta gama mu da mu, ta kawo mu yaƙi da muna ka Allah da a can dabara suna cewa a kawo mu ƙasar ga yaƙi. Allah bai ba. Kuma Allah ya yi su, kuma ya yi su, yana tare da mu. Mun yi imani da Allah kuma Allah ya kama muna. Wallahi rana ce ta murna yau. Duk ɗan Nijar mai jin ciwon Nijar yau sai ya kwana farin ciki. Fiye da wanda ba a zato ne, farin cikin ma ba a iya gwada shi. Aljanna, shiga aljanna ɗan ne yi muna wanga farin ciki. Idan haka muna goyon bayan soja 100%, ko ruwa ko iska muna nan tare da su. Kuma AES, Allah Ubangiji ya sa haɗin kan na AES ya ƙara ci gaba, ya ƙara ƙarhi, kuma Allah ya kare mu, Allah ya ƙara kare mu, Allah ya ƙara sa mala'ikun tsaro su ƙara tsare mu. Duk sharrin da CEDEAO za su ɗaukowa da mutanenta, Allah ya maida musu kansu, Allah ya maida mu kura aniyarta, duk abin da za su yi.
Mu farin ciki ne, farin ciki ne a gare mu, farin ciki ne saboda wannan ƙungiya ta kwatanta tun da matsalar Mali ta fara, ta zo ga Burkina, har ta kawo ga Niger. Mun tabbata mun yi nazari a kan takunkumin da aka aza mu. Mun tabbata wannan ƙungiya yau magabatan da suke gabanta ba magabata ba ne masu adalci wanda suke tausayin talakawa. Kuna tune duka takunkumin da aka sama Mali aka kawo ga Burkina, kuma har a gare mu takunkumi da ba a taɓa gani ba, kuma wanda ya taka dokar ƙungiyar mata ita CEDEAO wadda bata ba da izinin a yi haka ba. To muka gane cewa ke lalle wannan ƙungiya ta CEDEAO, in muna son lahiyanmu mazamnan Nijar da Burkina da Mali, ya kamata mu huta da ita, mu huta daga ita, don saboda mu ma mu ci gaba. Akan cewa ne muka ce mun amince game da wannan yunkuri da wannan président guda uku suka ɗauka cewa sun huta daga CEDEAO. Kuma mun san, mun tabbata alheri ne a gare mu. Yanzu ta rage gare mu mu sake sabon zama, mu shirya tsakaninmu, mu san wani irin hulɗa za mu kawo dangance da wannan ƙungiya ta ƙasashe guda uku, saboda mu ma a san muna iya yunkuri, muna iya taimaka al'ummanmu, ba tilas ba sai da wa'annan magabata wanda suke ma Faransa aiki, wanda suke ma Amurka aiki. Kenan su ba kishin su ba kishin Afirka ba ne, ba kishin CEDEAO ba ne, a kishin nasaru ne da suke tura su su takura mu don su samu su karya mu, su talauta mu, su kawo mu hatsari a cikin ƙasa don su samu su zo su yi amfani da arzikinmu. To kenan mu alhamdulillahi rabbil alamina, sai mu ma Allah godiya. Allah yana tare da bawan shi, bayin shi, al'umman Sahel ta yankin Burkina da Mali da Niger, kuma muna amana da wannan decision kin da aka ɗauka.
Daga nasu ɓangare, al'ummar yankin karkarar Junju su kuma, domin kawo goyon bayan su ga wannan yunkuri na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kuɗaɗe ne suka tattara domin zubawa a cikin gidauniyar nan da aka girka ta ceton ƙasa mai suna FSSP. Sun turo waɗannan kuɗaɗen nasu ne daga hannun wato prefe na gundumar ta Junju, wanda zai isar da wannan sako nasu zuwa ga magabata, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu daga Doso.
Al'ummar yankin na Ginju sun haɗa kuɗi fiye da miliyan 5 na sefa, wanda cikinsu akwai jika 300 da kuma uwaye na mangoro iri shifka grefe, wanda al'umma na yankin Kutumbu sun ka haɗa sun ka ba da dukkanin wannan kyautar ta fiye da miliyan 5 da ma uwayen itace, sun miƙa ta ne zuwa ga gidauniya ta ƙasa. Lalle shugaba na kwamitin na gidauniyar ƙasa rehe na gunduma ta Junju, Adamu Alhaji Bawa da ake kira da Ado, ya miƙa wannan kyauta hannun magajin bariki ita Junju, Garba Nufu.
Wagga rana ita ce da adda mahimmanci danganta da tun lokacin da mun ka kafa wannan kwamiti na kawo gudunmuwan wannan kwamin, wannan kanton, ga wannan gidauniya ta ƙasa da an ka kafa domin a kawo goyon baya ga majalisar mu ta sozawa CNSP. Muna yi musu godiya. Kamar yadda kun ka gani, yau mun karɓi kuɗi 500,271,500 mun kasa ga hannun prefe na gundumarmu na Ginju. Bayan wannan, kuna gani a gabanmu wannan itacen mangoro garefe masu mahimmanci zuwa ga tattalin arziki da tattalin noma cikin ƙasanmu ta Niger. Mun samu gari cikin wannan kwamin tamu da sun ka ƙure cikin wannan aiki na noman rani da tattalin itace, shine garin Kutumbu. Sun ka kawo muna wannan itace guda 1000. Gudunmuwa ce bancin kuɗin da sun ka sa, gudunmuwa ce sun ka kawo ga CNSP domin gwagwarmayar da ake gayi dare da rana zuwa abinci ya wadata cikin Nijar. Sun kawo tasu gudunmuwa kenan. Muna yi ma kowa da kowa godiya, jama'a duka wanda ya sa hannun shi. Kun ga kuma bancin du'a'u da sabkar Kur'ani da ake yi, muna jinjina ma malamanmu dare da rana. Mun ce kowane lokaci da an yi sallah a yi ma Nijar addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Allah ya taimaki magabatanmu. Duk wanda ya nuhi ƙasar Nijar da wani sheri, sheri na ya koma mishi.
Abin da dalilin kafa wannan kwamiti namu da suna na Isiya Isu mai garin Jinju. Mun kafa wannan kwamiti domin tahiyar da kama masu NSP, kama mata goyon baya, a san lalle 100% muna tare da ita. Alhamdulillah, sai mu wa Allah godiya, mu jama'a godiya kuma abin da an ka nema ga jama'a Allah ya taimaka kuma an samu, sai mu jama'a godiya. Allah ya saka musu da alheri.
Bayan karɓar wannan kyaututtuka, lalle shi ma magajin barikin ta Junju, Garba Nufu, ya miƙa wannan kyautar zuwa ga kantoma na gunduma ta Junju Capital, Hamma Sukunde, wanda shi ma ya tabbatar da zai isar da wannan kyauta hannuwan da sun dace.
To madalla masu kallon mu da sauraron mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau. Da fata Allah maɗaukin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar muna da kwanciyar hankali, zaman lafiya, arziki da wadata. Wannan yunkuri da ƙasashen mu suke yi na AES domin tabbatar da cikakken 'yancin su, Allah maɗaukin sarki ya shige musu gaba kuma ya sa mu ci nasara akai, ya tabbatar muna da alkhairin sa baki ɗaya. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za ku tarbi Zulha Gambo don jin waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya anan nake fata alheri da ku.